Siffa na biyar: ɗaukar mataki idan aka yi laifi. Ana so shugaba ya zama mai ɗaukar mataki duk lokacin da aka samu matsala ko aka gano mai laifi, kar ya zama sakwa-sakwa. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, na rantse da Allah inda Fatima 'yar Muhammad za ta yi sata, da sai na yanke hannunta. Sayyidi Umar ya ji wata matar aure tana begen wani kyakkyawan saurayi a Madina mai suna Abu Zi'ib. Sai ya kira shi ya gan shi kyakkyawan saurayi, sai ya kora shi Basra take don kar ya fitini mutane. Akwai wani mutum mai suna Abdullahi Sabig wanda yake bin ayoyi masu rikitarwa a Alƙur'ani, yana sanya wa musulmai shubuha. Sai Umar ya same shi da tsumagiya, ya dinga buga masa aka, ya yi masa jina-jina har sai da ya rantse wa Umar radiyallahu anhu cewa rikicin da yake kansa ya fice, sannan ya ƙyale shi. Annabi Sulaiman ya yi alkawarin yi wa Huda-Huda azaba in har bai zo da hujjar ɓacewansa daga inda yake ajiye ba, kamar yadda Allah ya ambata a suratun Namli. A shekara ta 2700 lokacin muna ɗalibai a Jami'ar Musulunci ta Madina, akwai wani mutum da ya kashe abokinsa a Madina suna ɗibar zuma. Aka ɗaure shi a kurkuku saboda a cikin 'ya'yan wanda aka kashe akwai wanda bai balaga ba. Ana cikin jira sai wani cikin balagaggun shi ma ya mutu. An jira 'ya'yan shi shi ma su balaga. Mutumin ya jira tsawon shekaru 20 a tsare, dukkansu suka taso suka ce ba su yafe ba. A gabana aka janyo mutumin aka ajiye shi a ƙasa, aka fille masa kai. Take wani da ke kusa da ni ya faɗi a sume saboda tsoro da raurawa. Matuƙar shugaba yana hukunta masu laifi, mutane da yawa za su razana, ba za su zaƙe wa laifuka da cutar mutane ba. Sayyidina Abubakar ya kasance idan ya samu mutumin da ya wawuri dukiyar ƙasa, yana yi masa bulala 100, ya aske masa gashi, ya ƙona gidansa, sai dabbobin da suke ciki kawai, kuma ba a ƙara ba shi kaso daga cikin taskar musulmai. Daga cikin mushkiloli da muke da su a Najeriya shine sai dai a nuna masu laifi, 'yan kidnappers, amma da wuya kaga an yanke musu hukunci. Yanzu 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane da ake kamawa, da a ce ana musu hukunci da tuni, in an ba su bindiga su kashe wani ba za su yi ba. Idan uquba ta zama ba ta tsoratar da masu laifi, ana iya duba maslaha da yanayin mutane a yi mata kwaskwarima a mayar da ita yadda za ta tsoratar. Halifa Umar ya canza uƙubar shan giya daga 40 zuwa bulala 80 lokacin da ya ga 40 ba ta razanar da su. Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta yin uquba ga masu laifi saboda hikimomi, ga wasu daga ciki. Na ɗaya, tsoratar da mutane don kar su zaƙe wa laifuka, kamar yadda Hausawa suke cewa, gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Na biyu, tunkuɗe masu laifi daga barin ɓarna. Na uku, tsarkake mutane daga zunubai, saboda duk wanda ya yi laifi aka zartar masa da haddi zai zama kamar bai taɓa aikatawa ba. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa a kan Gamidiya, tabbas ta yi tuban da inda za a raba wa mutum 70 daga cikin mutanen Madina da ya ishe su, kamar yadda Muslim ya rawaito. Na huɗu, tabbatar da adalci tsakanin bayi, saboda in har aka kashe mutum saboda ya kashe wani, hakan zai sanya mutane su zama ɗaya ta yadda mai ƙarfi ba zai danne na ƙasa da shi ba. Na biyar, kare jinanan mutane. Allah yana cewa, akwai rayuwa gare ku cikin ƙisasi. Saboda in mutum ya san in ya kashe za a kashe shi, ba zai kashe ba, ta hanyar haka sai ya raya kansa, ya kuma rayar da ɗan uwansa da izinin Allah. A lokacin Halifa Umar radiyallahu anhu, an samu wasu mutum huɗu sun taru sun kashe wani yaro, da Alfaruk ya gano sai ya kashe su gaba ɗaya, ya yi rantsuwa da Allah cewa inda mutanen garin Sana'u za su haɗu su kashe mutum ɗaya, da su duka ya kashe su. Abin da ya sa shugaban muminai ya ɗauki wannan mataki shine saboda in mutane suka gane ba a kashe jama'a in sun haɗu wajen kashe mutum ɗaya, hakan zai zama musu hanyar da za su hallaka duk mutumin da ba su shiri da shi, saboda sun san babu hukunci. Daga cikin ayyukan Faruku a wannan ɓangare akwai wajabta diyya ga wanzamin da ya yi kuskure ya yanke azzakarin yaro don mutane su shiga taitayinsu.